Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan muhimman abubuwa guda uku. Abu na farko da za mu tattauna akai shine saƙon da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya aika zuwa ga ƙasashen waje domin ganin ƙarshen wannan yaƙi, ga abin da za a yi don gudun kada a afka a cikin wato ko yaƙi mafi girma, wato yaƙin duniya na uku. Abu na biyu da za mu tattauna akai shine halin da Najeriya take ciki na kashe-kashe, inda Sheikh Murtala Bello Sokoto yayi magana akan kashe al'ummar musulmai da ake yi ba gaira ba dalili. Haka halin da ake ciki na matsalar man fetur, wanda a baya ma mun tattauna akan wannan. To wannan wani sabon bayani ne wanda Sheikh Murtala Bello Sokoto a daren jiya. Sannan abu na uku da za mu tattauna akai shine martani karo na uku na Sheikh Bello Yabo, inda malam ɗin ya faɗi rashin adalcin da aka yi masa a cikin zancen tare da fito da abubuwa ɓoyayyu waɗanda ba ku ji su ba a baya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau ɗin nan 'yan awanni da suka gabata, ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine mai suna Dmytro Kuleba ya wallafa a shafinsa na Twitter yana mai neman ƙasashe na duniya da su kawo masa ɗauki. Ga abin da idan suka yi za su kare kansu daga tsindimawa a cikin yaƙin duniya na uku. Wanda wannan rubutu da ya tada hayaniya sosai. Wasu suna ganin cewa wannan jawabi da ya yi tsoro ne ƙasar Ukraine ta ji, tana jin tsoron irin mummunar mamayar da ƙasar Rasha za ta yi mata, musamman a yanzu sojojin Rasha ɗin suna dab da kutsawa cikin ƙasar babban birnin Kiev. Suna ƙoƙarin kutsawa ɗin ne ya rubuta wannan, kuma gabanin haka ma mun ji an ce a halin da ake ciki a yanzu ƙasar Ukraine tana ci gaba da zaman tattaunawa da ƙasar Rasha bayan wato sojojin ƙasar Rasha suna dab da kutsawa cikin babban birnin Kiev. Wanda shigarsu babban birnin Kiev shine abu mafi hatsari da ake jin tsoro a cikin wannan yaƙi. Duk da kasancewar Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, yana cewa ba za ku iya ƙwace birnin Kiev ba har sai kun kashe mu gaba ɗaya. In kun kashe mu ne sannan za ku iya ƙwacewa. To tunda shugaban ƙasar Ukraine ya ja daga yana ikirarin cewa sai dai in kashe su za a yi. To kaga kuwa ita kwa Rasha tana kan batunta ne sai ta shiga. Shiga birnin kuma shi ke nufin kamar Rasha ta ƙwace ƙasar Ukraine gaba ɗaya. To ba shakka wannan ya isa ya sa a samu razani sosai daga ɓangaren ita Ukraine ta faɗi abin da watakila take ganin shi ne zai bata mafita. To duk da wancan zama na sulhu da ake, ga abin da wato ministan harkokin wajen ƙasar ta Ukraine mai suna Dmytro Kuleba ya wallafa a shafinsa na Twitter kusan awanni 3 baya da yin wannan rubutu. Yake cewa zuwa ga ƙasashen waje da ke jin tsoron tsindimawa a yaƙin duniya, da ke jin tsoron tsindimawa a yaƙin duniya na uku, ƙasar Ukraine tana martani a wannan yaƙin cikin nasara. Kaga a nan yana ikirarin suna cin nasara, in an kawo musu hari suna mai da martani kuma suna nasara a cikin wannan hari. Wannan kamar shimfiɗa ce da dan ya nuna cewa su fa ba tsoro ne yasa suka yi wannan maganar ba, ba gajiyawa ba ce. Kaga wani nau'i ne na me na kifaɗi. Yake cewa muna buƙatar ku taimaka mana a wannan yaƙi, ku yi mana ƙarin guzuri da dukkan makamai da suka zama tilas. To kaga a nan tare da suna nasara amma suna buƙatar me a kawo musu tallafi. Wannan yana nuna maka cewa mutanen nan suna da siyasa, suna da dabara, ba za su yadda rana ɗaya su nuna gajiyawarsu ba. Kaga sai da suka fara nuna cewa suna nasu ƙoƙarin, sai da ƙarshe kuma suka ce amma a kawo musu guzuri da me dukkan makamai. Yake cewa muna neman a ƙara tsananta takunkumi akan Rasha da ƙaurace mata baki ɗaya. Kun san dai takunkumin da aka sawa Rasha, mutane da yawa sun fara magana, masana na cewa hakan ya yi tasiri akan tattalin arzikin Rasha, domin tattalin arzikinta ya yi baya sosai da sosai sakamakon wannan takunkumin. Saboda sun ji daɗin hakan shi yasa suka kira da a ƙara tsanantawa Rasha wato takunkumi. Ya ce ku taimaki Ukraine ta hanyar tirsasawa Putin rashin cin nasara, idan kun yi haka kun nisanci yaƙi mafi girma. Wanda ya rubuta shine Dmytro Kuleba, ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine. Kamar da muka gaya muku, waɗannan kalamai sun fara tada haso, sun fara janyo kace na ce. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna ganin kamar tsorata ƙasar ta yi, wasu suna ganin kamar ƙarfinsu ne ya fara ƙarewa suke neman a tallafa musu. To amma dai mafi girman abin da zai ja hankali a cikin abin shine abu biyu. Abu na farko, kira da yayi da a ba su a taimaka musu da dukkan makamai. Babu haka shakka wannan yana nuna maka cewa ƙasar ta Ukraine ta girgiza sosai a cikin wannan yaƙi. Abu na biyu, nema da suka yi na a ci gaba da sanya takunkumi a kan ƙasar Rasha a tsananta hakan, wannan yana ba da hasken cewa ƙasar Ukraine ta gamsu da cewa wannan wata hanya ce mai ƙarfi Da take taimaka mata a cikin wannan yaƙi. Shi yasa zamu ga cewa a halin da ake ciki a yanzu, a Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya fito ya jinjina wa kamfanin Meta. Me Meta ɗin nan? Wato ko mu ce Meta kamfani ne na wato Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, WhatsApp, gaba ɗaya suna ƙarƙashin tuta ɗaya ne, suna ƙarƙashin network ɗaya ne, kuma mu ce kamfani guda ɗaya ne gaba ɗaya. To ya jinjina musu akan wato ko rashin goyon bayan Rasha da suka yi tare da goyon ƙasar Ukraine a cikin wannan yaƙi. Babu shakka wannan salo na ukuba salo ne da yawa Ukraine daɗi, salon sanya takunkumi akan ƙasar Rasha. Allah Ubangiji ya kyauta. Abu na biyu da zamu tattauna akai, yan uwa, shine jawabin Sheikh Murtala Bello Sokoto, inda fito ya caccaka, ya yi maganganu masu kaushi akan kashe mutane da ake ba da haƙƙi ba a Najeriya, kashe 'yan sa kai mutum 63, a kashe sojoji mutum 19 a jihar Kebbi, da matsalar man fetur da aka fada, da dai wasu bayanai masu muhimmanci waɗanda ya kyautu a ce mun saurare su, waɗanda Sheikh Murtala Bello Sokoto ya yi a cikin wannan bidiyo.
Ishara ƙarshe shine abinda mun ka saba ishara duk lokacin da mun haƙare karatu, sai sadda wannan matsala ta kau ko an ka samu sauƙi. Kun ji abin da ya samu ƴan uwanmu na ina nika nuhi jihar Kebbi, bala'in da ya sabka jihar Kebbi. Don wannan bala'i na wai kun san cewa ko zamanin jahiliya irin wannan kashe-kashen yana taddama al'ummar jahiliya hankali, balle a wannan karni, a wannan lokaci da ake ganin an samu wani ci gaba da wayewar zamani, a ce mutane ana yankan su yankan kajin buki. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Yanzu ku dubi abin da ya kwaro Zuru, musamman Sakaba Local Government. Don Allah bai kamata duk musulmin arewa ya kwana yana kuka akan wannan bakin ciki ba? Mutanen arewa sun zama bayi, sun zama bayi ko ba su zama ba? Sannan abin da zai baku mamaki, gwamnatoci suna gani ga bala'i nan yana haddasuwa, waɗannan 'yan ta'addad babu magana su ja da baya, ko da kun ga sun ɗallaɓe nan, gobe hitowa za su yi. Yanzu abin da ake magana da lisahi na gwamnati, ba lisahin sauran mutanen gari ba, lisahi na gwamnati, an yadda mutum sama da 80 an haka shi. Ana magana 'yan sa kai sama da 60 da wani abu, ana magana jami'an tsaro kusan 19 an kashe su lokaci guda, amma shugaban ƙasa yana can zama ne, hankali ne kwance. Tsakaninku da Allah, wannan an shirya gaskiya a ciki? To amma me bala'in da yake damu mu, me musibar da yake damu mu shine yanzu don Allah ba a jin kunya. Yanzu mutanen Zuru, me amfanin janar janar din da aka gare su? Duk janar ɗin da a Zuru in ya san wannan abin ya faru gare su, ya koma ya kwanci ne, ya ji kunya ko bai ji kunya ba? Duk arewacin Najeriya ba wani yanki da adda manyan sojoji kamar Zuru. Wai duk Allah, Bello Turji wace hanya ya biya samu makamai ya tura an haka ƴan uwanku? Ku bi hanyar da ƴan uwanku za su kare kansu mana. Kuna fahimta? Don haka yanzu akwai wani da zai hituwa ya ce muna gwamnatin Najeriya tana bi ɗan Bello Turji? Akwai wani da zai hituwa ya ce muna tana bi ɗan Bello Turji? Don haka wasan kwaikwayo ta aka shirya ma mutanen arewacin Najeriya. Bello Turji masu gidaje a gare shi, don shi kun ga ana wannan plan na wasan kwaikwayo. Hito a yi hira da kai, za mu tura 'yan jarida, in sun yi hira da kai ka nuna kana son a yi sulhu. Tsakaninku da Allah, yanzu irin Bello Turji kaskantacce, wai ka yana bakin cikin ana kashe mutanen da ba su ji son gani ba. Mutanen da kasa an ka tare an haƙo ne su cikin mota, sun san ma abin da an kai ma, sun san wani abu da ya faru gare ka. To don Allah irin wannan wai har ka samu lalacewa ta mutanen arewa, wai wallahi ko ana diba magana ce, in ka ji mutum na cewa ana diba magana Turji, ku bincika agent ɗin 'yan ta'addana, informer na zama ɗaya na yake cikin su, ku ba shi kashi. Magana ana saurarin Bello Turji bata taso ba. Ya kashe mace, ya kashe namiji, ya kashe tsoho, ya kashe yaro. Manyan 'yan siyasa sun ɗarbe mai gindi. Yanzu ha majigina an ka shirya. Abinda ake so yayi magana akan yana neman sulhu a zauna lahiya, bari za mu ce mu ba mu yadda ba, hankalin mutane ya ɗauko, za mu dawo mu ce eh, a yi sulhu da kai saboda ta'addanci ya rage, mu saman ma zaman lahiya. Yanzu ha akawun ɗin Turji ya cika da kuɗi. Akawun ɗi ne ya cika da kuɗi, ya gaji da zama cikin itace. Me yake sun yayi? Sun ya kai ya zo ya zauna cikin gari, ya yi gidan ƙwarai, ya zama lahiya lau, ya ci kuɗin banza, don shi ya nuhi a yi sulhu da shi. Saboda haka ƙa'ida ta addinin musulunci ya yarda duk wanda ya muku ta'addanci ko mai ta'addanci gwargwadon wanda ya yi muku. Saboda haka maganar sauraron Bello Turji ko 'yan ta'adda ko masu gidajen Bello Turji, wannan bata taso ba. Ku yi ramuwar gayya. In mutum ya ce muku a ai ba a ramuwar gayya, ku ce ya kawo uwa te a kashe, sai a san ba a ramuwar gayya. Wallahi duk wanda an haka kashe uwa te irin wannan kashi da suke wa mutane na kaskanci. Ku ji ho yanzu mutanen ho Katsina yanzu suna nan suna hijira, suna komawa Jibiya. Kuna da wannan labari ko ba ku da labari? Saboda wuraren da suke zama baya yiwuwa. Ga Zamfara nan ta zama dandali na 'yan ta'adda, ga Sokoto ta zama dandali na 'yan ta'adda. Duk wannan bala'in da aka yi fa tsakanin Sokoto da Zamfara ne.
Duk inda zaka ji an zo an kashe wani mutum, an kashe mutum kaza nan, an kashe mutum kaza. Yau ka zo nan ƙauyen Raba, ƙauyen Gwaranyo, ga sunan sun zama bayi, ga shugabanni nan sun yi shiru. Saboda mi? Saboda ta'addancin ɗar mai gindi an kai. Muna roƙon Allah da Turji, da yaran Turji, da masu gidajen Turji, Allah ka gama su kai musu hukunci guda. Duk wani shugaba da adda hannu cikin bala'in da Turji kawa mutanen arewa, Allah ka kare shi. In mulki a gare, Allah ka amshi mulki ne. Sannan yanzu gwamnatin Najeriya tana bi 'yan ta'adda, tsakanin ku da Allah tana bi 'yan ta'adda. Saboda haka mu wallahi yanzu mun tabbatar da cewa gwamnatin Janar Buhari ba ta faɗa da 'yan ta'adda. Saboda ga wani babban mutum ya hito ya ce da shi an kai mitin za a yi amfani da matsalar tsaro don a ci zaɓe. Tsakaninku da Allah an gano inda 'yan ta'adda suke ko ba a gano ba? Me ya kamata in gwamnatin Buhari da gaske ta kai? Ta gayyato shi da kai da wana kun kai mitin, kuma ina kun kai mitin, faɗa mana sunayensu mu kawo su mu hukunta su. Amma kusa abin da ya hana, saboda ya shiga jirgin Annabi Nuhu. Yana cikin APC, in kana cikin APC shi ya hana a taɓa gwamnatin Sokoto da mun kai ta cewa ga bala'in da sun ka shirya ma mutanen Arewa, ana taɓa gwamnatin Sokoto a bar ta Zamfara, in an taɓa gwamnatin Sokoto sai an taɓa ta Zamfara. To gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yadda duk mutanen Arewa su kare saboda kariyar siyasa. Muna roƙon Allah ya kare siyasa. Babu ruwana da duk abin da zaka cewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan manzon Allah yayi ta yi muna ishara. Wai ina bakan damin hadisi na Auf bin Malik al-Ashja'i, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ka sa ni ina mamaki wai a samu mutum da sunan malami ya daura faɗin ai waɗanga abubuwa. Yanzu manzon Allah na faɗin abu na faruwa kace bai faruwa. Ka isa? Manzon Allah ya faɗi dole za a samu miyagun shugabanni, ko miyagun shugabannin nan in an same su sai talaka su yi musu miyagun addu'o'i. Annabi labari yake basuwa, kuma za a samu mutanen kirki waɗanda za a yi musu addu'a ta kirki. Sai ka ce a'a baka son ya faru kuma abin bai faruwa, sai mu ce wallahi kai kai ƙarya, manzon Allah ya gaskiya. Hadisin Auf bin Malik bakan damin hadisi na wanda ya kamata duk ɗalibin ilimi ya dibi shurrah, ya dibi malaman da sun kai sharhin hadisin, ka ga me sun ka faɗa ƙarƙashin hadisin. Auf bin Malik yake cewa ni da kaina ni ji manzon Allah yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi cikin shugabanninku waɗanda kuna son su suna son ku. Don Allah muna son waɗannan, muna son waɗannan. Ku bari yaran su su ba da labari. Duk wanda ya ce ma ana son karan kai daɗe, ce a jaye security ka bi hanya ha gani, wallahi mutane su ba a kashi. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Sai manzo Allah ya ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Suna addu'a ta alkhairi gare ku, kuma kuna addu'a ta alkhairi. Manzon Allah ba ta ku yi addu'a ba, labari ya basuwa kamar annabi na nuna in kana son mutane su yi ma addu'a ƙwarai, kyautata musu, yi musu alkhairi, yi kawo musu duk wani abu da suke buƙata. Shine wato yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Suna addu'a gare ku da an ambaci shugaba, talaka su ce muna roƙon Allah ya kare shi, Allah ya tsare mai mulki ne, Allah ya taimake shi. Shi ma yana yi musu addu'a da an ambace su ya ce ya Allah ka tsare talakawan nan, suna taimako na da addu'o'i, suna taimako na da shawara, suna yin duk abin da ya kamata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shiraru a'immatikum, miyagu a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubgilunakum. Manzo Allah ce za a samu miyagun shugabannin da kuna kin su suna kin ku. Sai wani ya ce haka ba ta faruwa, bai kamata a kishi ba. Sai mu ce manzo Allah haka son ka ƙaryata. Alamun min alamin nubuwa, annabi na ya kwaɗi za a samu wannan, za ta faru, tabbas za ta faru. Ta faru ko ba ta faru ba? Wa shiraru a'immatikum alladhina tubgilunahum, kuna kin su, wa yubgilunakum, su ma suna kin ku, wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Annabi ba ta yi ku la'ane su ba, abin da manzon Allah ya ba da labari tabbas haka za ta faru. A ɗabi'ance dan adam duk sanda ka zalunce shi, shi ko duk an ka ambace ka shina cewa Allah shi kare ka. Shugabawa ne ya ce Allah shi ɗebe mu mulki ne albarka, ya ci amanar yara, ya ci. Yanzu don Allah mutumin da an ka ba dukiya ya ba ma'aikatan tsaro a kawo tsaro, ya kwashi dukiyar, an ka zo an haka shi mutane, faɗa min wanda za ka ciya mutane su yi mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana son ka sanya za ka yi control ɗin irin waɗannan hadisan ka haɗa su, har yanzu ka koma a Sahihu Muslim ka ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ka ga yadda manzon Allah yanzu da manzon Allah ya faɗi wannan magana fa, bayan manzon Allah ya faɗe ta, sahabban manzon Allah hankalinsu ya tashi, suka ce afala nunabizuhum ya rasulullah? Ah, to ba mu hito na hito da su ya manzon Allah, ba mu hitowa mu yi hito na hito, mu ce ba mu yadda shi a gwamnan jiha ba, mu ce ba mu yadda shi a shugaban ƙasa ba. Sai manzon Allah ya ce la ma aqamu fikum salam. A'a, ban ce ku yi hito na hito ba, ban ce ku yi zanga zanga ba, ma aqamu fikum sala, matsawar sun ka tsayar da sallah. Manzon Allah ya nuna ma dama suna sallah, har yanzu shi a gwamnan jiha, duk da ya haɗa kai da Turji an kashe ku, shi a gwamnan jiha, bai kamata ka ce siyasar ka ba, duk da an ƙyale yan ta'adda suna yi muku ta'addanci, shi aka za. Annabi abin da ya hana ku kenan, bore annabi ya hana ku, ba hana ya ku haɗa musu gaskiya ba, ba hana ya ku yi musu mugunyar addu'a ba. Mi ka nuna ba hana ku yi musu mugunyar addu'a ba? Shi na nace ko ma Sahihu Muslim.
Abdullahi dan Mas'ud, duk inda ka ji manzo Allah ya ce ku yi hankuri, yana nufin ku yi hankuri, kar ku yi bore, kar ku ce ba shi a shugaba ba, amma ba annabi na nufin kar ku yi magana ba, ba annabi na nufin kar ku ce Allah shi ya sa muku hakkin ku ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Saƙon manzon Allah na ba in ji Murtala Bello ba. Yadda al'amari yake, satakunu ba'di asaratun, da sannu bayana wani lokaci zai zo da za a samu babakere, handama da babakere, allocation ya zo na jiha, babu asibitoci, babu harkar lahiya, matsaloli sun yawa, a taimaki 'yan ta'adda su yi ta yi muku bala'i, ku rasa yadda al'amari yake. Satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amurra waɗanda kuna inkarin su, kun san ba daidai na ba. Sahabban manzon Allah sun kaɗo cida, sai sun ka tambayi manzon Allah. Qalu kaifa ta'muru man adraka minna zalika ya rasulullah? Suka ce manzon Allah, me kake umurnin wanda ya riski wannan lokaci? Ayi muna handama da babakere, muna da alhaki cikin dukiya, wani ya kwashe, muna da kaza a kwashe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tu'adduna haqqal ladhi alaikum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Ku ji bakin manzon Allah, tu'adduna, ku bayar da haqqal ladhi alaikum, haƙƙin da akan ku. Me haƙƙin da akan ku? Shine ka yadda cewa gwamna na, ka yadda cewa shugaban ƙasa na, ko gobe office ka ta hita, lokacin da an kai alƙawali ka hita, lokacin da an ka ce a dawo ka dawo, kakka saba, har yanzu shi a shugaba. To manzon Allah, yaya za a yi tunda ka ce mu yi biyayya, mu yi da'a, duk da mun ji ya hito ya ce da shi an kai mitin, an ka haɗa baki da 'yan ta'adda don a kashe mu, manzon Allah kan mu yi bore? Manzon Allah ya ce a'a, har yanzu shi a gwamnan jiha. To adduna alhaqqal ladhi alaikum, sai dai manzo Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum. Ina mallamin hada zo fassara wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Mi manzo Allah ka nuhi? Gwamna ya riƙe ma albashi kuma ka tashi da asuba ka ce Allah ka ƙara mai albarka, Allah ka sa ya gama. Shi manzo Allah ka nuhi? Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Allah, ga wani azzalumi nan ya haɗa kai da 'yan ta'adda su Bello Turji, ya ɗarme musu gindi, ya yaudare mu. Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kare shi. Allah ka gwada muna baya gare, Allah ka kawo muna wanda zai kare muna su Turji. Allah, ga gwamnatoci nan sun ƙyale ana yi muna ta'addanci, Allah ka kare su. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku samu duk mallamin da ya sharhin hadisin ku gani. Kuma na sha kalubalantar ɗaliban ilimi ƴan uwana, saboda ina jin guggunniya ta yawa, kuma guggunniyar banza, kamata ya ka zo da dalili kamar rana lokacin azhar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu diba yadda Allah maɗaukaki yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku ɗauku duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da al-Jami'u li ahkamil Qur'an na bijinin malamin tafsiri Imam al-Qurtubi da ya kawo wannan ayar. Lokacin da ya zo fasara ta Imam al-Qurtubi ba na yau na ba, ba na jiya na ba, tun shekara ta 661 bayan hijira ya bar duniya. Amma kun san abin da ka faruwa? Imam al-Qurtubi shekara ta, kuna fahimta me ya faru? Imam al-Qurtubi da ya zo fassarar wannan aya, Imam al-Qurtubi yake cewa Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta, ba in ji ni ba, in ji Abdullahi dan Abbas, yana na cikin tafsirin Qurtubi. Ya halatta liman zulima, ga duk wanda an ka zalunta, an yada uwa shi mugunyar addu'a ala man zalamahu, ga wanda ya zalunce shi, in ji Abdullahi dan Abbas. In bid'a ta fara da dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce wa in sabara fa huwa khairul lahu, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Wannan fassara da Imam al-Qurtubi yayi, ita babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kasirin ita yayi a cikin tafsirul Qur'an al-Azim. Shi ma Ibn Kasirin haka ya kawo. Tsakaninku da Allah, akwai wanda ya isa ya ce waɗannan azzalumai ba mu yi musu mugunyar addu'a? In kana son mu yi musu addu'a alkhairi, ce su zo su yi abin da ya kamata, su bar haɗa kai da ƴan ta'adda ana kashin mu. Sannan muna kira ga mukarraban gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ku ji tsoron Allah. Yau duk duniya ta san cewa ba da gaske kuke faɗa da 'yan ta'adda ba. Me hujjar mu? Saboda ga sunan sun bayyana, gashi nan ana shirin majigi. Don Allah, in ɗan jarida na iya magana da Bello Turji, ya zo ya yi hira da Bello Turji, har Bello Turji ya ɗora maganganun banza, don Allah wa ina intelligence da a gare mu Najeriya, ina gogaggin jami'an tsaron da a gare mu? Wai ba a san inda Bello Turji yake ba. Muna roƙon Allah ya gama ku da Bello Turji, ya muku hukunci guda. In mulki suka bi da Allah ka hana musu mulki, in suna bisa mulkin Allah ka kare su. In akwai wani mai wani hukunci ya daɗe bai yi ba. Saboda haka duniya ta san ƙarya ta kuke yi, duniya ta san ƙarya ta kuke. Turu zambirni suna sun ka ɗarme ma Turji gindi. Kuma ni ina faɗa muku, ko ku yadda ko ku yadda, jiran ku ɗai muka yi sadda za ku cewa an yi sulhu da Turji.
Ku gano cewa wallahi mutanen Najeriya ba mahaukata bane, ba dabbobi bane. Don shanu ɗaya aka kamo 60 yau a kashe, gobe a kamo 19 a kashe, jibi a kamo 20 a kashe, wai haka za a zama kullum ai ta kashe. Kuma mallaman hada na cewa ai haka Allah ya kaddaro. Sai ka ce maganar ka bata da bambanci wallahi da mutum ya hau saman icce ya ɗauki adda ya ta sara ne yana hudin ku roki Allah ya tsare ka in hado. Allah na tsare shi saboda mi? Saboda bai yi riko da mi ba, bai yi riko da sababi ba. Saboda haka su Bello Turji ta'addanci an riga an shirya musu yadda za su yi ta'addancin. Yanzu lokacin zaɓe ya taho, 'yan siyasa sun suka yanzu a dakatar da abin da ke faruwa a yahe ma Bello Turji saboda kashe tona musu asiri. Wallahi inda ana son a kama Bello Turji da yanzu ya shigo hannu. Ina da dalilai waɗanda in ta kama zan bayyake su. Sannan wai kun san Bello Turji yana buga waya, in yana son ya kira ka yanzu zai kira ka ya ja ma kunne. Duk wanda 'yan siyasa ka son suwa barazana, Bello Turji aka sa ya kire shi, shi mai dumumuwa. Saboda mi? Saboda a rufe baki ne. Don shi shekaran jiya an samu malami na Gusau. Kun san malami na Gusau ko? Uban hasada. Wai yana kira ga gwamnati ta ɗaukan ma Malam Musa Lukuwa mataki da shi da Malam Bello Yabo da almajirinsu Murtala Asada. Nace yanzu kai da adda wanda ka ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, kamata ya ka ce ya kamata gwamnati ta fara da wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi a jihar ka. Ni ne kwaɗi. Shi ya kwaɗi cewa da shi an kai mitin, kamata ya mallan na Gusau ka faɗa ma gwamnatin tarayya ga wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi na a fara da shi. Malam Musa Lukuwa shi abin da ya kamata ka ce a kawo littafi a haɗa ka da Malam Musa Lukuwa ku yi zama. Haka ya kamata. Amma da kaji ana cewa gwamnati ta, to gwamnati ta kama shi yanzu, don Allah in gwamnati na iya kamawa aka son ta kama? Bello Turji aka son ta kama. Kamata ya kai kira wai shi yanzu a wuri ne fa Malam Musa Lukuwa da Malam Bello Yabo da almajirin su Murtala Asada su yan ta'adda. Me zaman su yan ta'adda? Saboda suna tona ma yaran mai gida ne asiri. Ya gama ganganun Murtala Bello Asada sun takaro bala'i. Wallahi lahe wadda kun ka ga nayi sun ɗaya nake a taɓa ni. Duk in da buɗe abin, duk abin da zai faruwa ya faru. Musa Kamarawa da kuka je ina ta maimaitawa, ina ta maganganu akai ne, ku bar ku saurara. Musa Kamarawa da kuka je ina ta maganganu akai ne. Musa Kamara ya ambaci sunayen mutane, kuma wasu daga cikin su na san waɗanda ya ambata. Wallahi in buɗe ta in faɗi sunayensu. To sun san bala'in da annan taushe yanzu kamfen suka son su fara, dan shi nika son sai an fara primary election in kama ambata su ɗaya bayan ɗaya in ce wani tare yake da 'yan ta'adda. In ƙarya Murtala Bello kai mai ya kai Murtala Bello kotu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
To ƴan uwa, kun dai gaji sauraron Malam Murtala Bello Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi. Jawabansa ba sa buƙatar wani ƙarin haske, abubuwa ne da sun bayyana bayyanuwar rana. Kuma ire-iren waɗannan kalaman suna ƙarawa 'yan Najeriya sani da ilimi game da yadda ake cin amanar al'umma a cikin ƙasarmu. Abu na ƙarshe da zan gabatar muku ‘yan uwa shine martanin Sheikh Bello Yabo a karo na uku. A baya mun gabatar muku da martani na farko da na biyu, yau kuma za mu gabatar muku da martani na uku. Duk da yake a cikin martani na biyu malam ya riga ya fito da abubuwa da yawa. A hujjojin da malam yake takawa suna ta nuna muku cewa Bello Turji gawurtaccen makaryaci ne.
Wannan balahara da bankaura da kaga ana yi Najeriya duk ba abin da ya ja mana shi illa rashin takawa. Waɗannan miyagun shugabanni da annan suna gasa mana aya ga hannuwanmu, da mun bi Allah mun fita batunsu, da Allah ya yi mana maganinsu. Amma mun ƙi biyar Allah mun bi su, to sai Allah ya ban mu da su. To su ko saboda suna miyagu, mi annan suna yi, maimakon su tausaya mana mu mabiyansu, a aya annan suna gasa mana ga hannu. Ƙarya ta yau daban ta gobe daban, cin amana na yau daban na gobe, ba abin da ya dame su illa lalurorin kansu. Wane hali 'yan ƙasa suke ciki, wannan is none of their business, bai dame su ba. Sannan in ba su bakin ɗumi su Bello ya ba sun kai ɗumi kuma a ce bane ya ci su. In ba kama mana bakin ka ba bane ya ci ka. To sai dai bane ya ci mu ko, amma dai ba mu kama baki. Kullum sai mun maimaita, kullum sai mun haɗi an ci amana. Kaga wanda bai son a faɗi yayi mugun aiki, yayi abin ƙwarai mana. Ba dai takama su Bello ya bi su haɗi ba, ‘'yan baka ko su haɗi, to ya abin ƙwarai yadda in mun haɗi baka jin ciyo. Amma ka zan mutumin banza, baka da aiki illa aikin banza, in mun ka haɗi ka ji ciyo. Don Allah da mu masu haɗi da kai da ka aikata aikin wa'adda laifi, kai ka yi laifi, yi alheri ka gani in su Bello ya ba su haɗi ba, a ce mugu yau ya yi alheri. Sadaqaka wa huwa kadhubun, mugu ne amma dai abu kaza da yayi alheri ne, mun yaba mishi, amma dai mugu ne. Dole mu haɗi haka na inda adalci za mu yi.
To ba a yin alherin kuma ba a faɗi sun yi shari. Yana yiwa abu yaro kuma a hana shi kuka? A bai yiwuwa. Kaji. Haka sai dai ku yi ta hankuri, ku yi hankuri da mu haka na haran da Allah ya raba. Muna nan muna ta addu'a Allah shi gwada mana baya gare ku. Yadda ba ku son mu haka mu ma ba mu son ku. Dama hadisi ya tabbar cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Ba ni na faɗi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi, kuma hadisi ne sai yana cikin Sahihu Muslim. Annabi ya ce zaɓaɓɓu daga cikin shugabanninku su ne waɗanda kuna son suna son ku, kuna yi musu addu'a alheri, su ma su ne muku addu'a alheri. To waɗannan su ne khiyarul a'imma, zaɓaɓɓun shugabanni. Allah ka ba mu irin su nan gaba, amma yanzu kan babu su. Akwai su shugaban tsakaninku da Allah, waɗanga shugabanni suna son mu? To don Allah in dai ba muna hucci za mu yi ba, mu ko muna son su? Billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu son su. Yadda ba mu su son ma ba su ɓoye ba, mu ma babu dalilin da sa mu ɓoye. Ko cutar da suka yi mana ɓoye suke yi? To don mi don mu muna munafukai muka ɓoye ta mu? Ba mu son su. In ma ba su sani ba, su sani da yau ba mu son su. Mu abu guda an bisa gare mu gare shi Allah ya isa, Allah ka isa muna gare su, kuma Allah ka karya su, Allah ka gwada muna baya gare su. Ko ban faɗi haka ba, wallahi ni abin da a cikin zuciyata kenan. Kuma wallahi da duk ni tashi addu'a ita ni kai, ko in yi nan wurin wa'azi ko ba, sanda dukkan gana daga hannu sai na yi ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shiraru a immatikum, mafi sharrin shugabanninku kuma sharar, mafi sharri shugabanninku alladhina tubghiduna, su a waɗanda kuke ƙin su, wa yubghidunakum, su ma suke ƙin ku, ba ku son su ba su son ku. Kamar irin shi da ce kamar waɗanda namu na yanzu ba su son mu, duk inda bala'i yake babu wanda ba su kawo mana ba. To haka mu ma ba mu son su. Zaɓe ne na tumun dar mun riga mun yi shi. Zaɓen su da mun kai da kuwaci kuwacin da mun kai don su hau da wahalar da mun kai, mun basu da Allah, Allah ka isan muna. Amma dai ba mu yafe haƙƙin mu ba. Zaluncin da sun kai muna, Allah ka shaida, ka zama shaida tsakanin mu da su, wallahi ba mu yafe haƙƙin mu ba. Da gangan sun kai, don haka wanda yayi ganganci ba a yafe mai. Allah ka isan muna gare su. To ka gani, shirarul a'imma kenan. Alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum, waɗanda kuke kin suna ba ku son su ba su son ku. Wa tal'anunahum, kuna tsine musu albarka, wa yal'anunakum, suna tsine muku suma. Yau kadiba su belle ya buna masu bakin surutu, masu cewa wani duk bai zaɓi wani ba yayi kaza yayi kaza, bala'i bisa kansa ko. To yau shi na ana tara tara yadda za a kashe shi. Eh, shi ne ana tara. Duk wanga abu da kun ji ana sa yan ta'adda a laɓa ga sabara ne kawai a halbi karsana. Wanda su ka laɓe-laɓe, mu ba mu laɓe-laɓe, mun shirya. Su annan suna laɓe-laɓe. Ba ha ganin yanzu in ta kice me waya sai a ce ai da ma Bello ya bi faɗa yake da yan ta'adda, don haka gobe in an ka to an ka murƙushe Bello sai a ce yan ta'adda ne. Ba yan ta'adda ba ne, su ne. This is for your information, su ne. Kuma komi kuma ba su iya komi, wallahi ba su iya min. Guda guda nawa an kai gare su an ka fara? Oh, kun ɓata lokacin ku. Ku bassa wasu 'yan ta'adda, ni ku hito, ni na fito ga hili, ni ce ku hito ga hili, ni sun nika haɗu a haɗu a yi sarɗe. Sarɗe muka sun mu yi da ku. Yan da kewaye kewaye. Wa shi kenan, Bello ya bi ƙarya, an san Bello ya bai da hankuri, shi ma rama zai, sai a ce ka gani faɗa ya kai da 'yan ta'adda, faɗa ya kai. Don a gobe in wani abu ya same sai a ce 'yan ta'adda. Ba 'yan da ku da 'yan ta'adda komi wallahi ba ku iya mini. Yadda kun ka gane ni haka za ku bari na bi iznillahi. Tun ina cikin cikin uwata aka yi mini addu'a. Balle yanzu. Yau kullum garin Allah ya waye mutum nawa ka addu'a Allah ya kare Bello Yabo. Duk Allah ya waci da addu'o'in nan. Shi yasa ka gani gaba na gadi ta bakin wani kafiri dan gaba gadi. To manzon Allah ya ce mafi sharrin shugabanninku su a waɗanda ba ku son su ba su son ku. Kuna tsine musu albarka suna tsine muku.
Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Don haka ashe ya halatta tsine ma shugaba ko bai halatta ba? Ya halatta, ga hadisi nan cikin Sahihu Muslim. A ce Allah dai ya tsine mai albarka. To mun yi Allah ya tsine mu waɗanga albarka. Allah ya tsine musu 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 albarka. Allah shi isan muna gare su. Saura ne ya ce ba dan salafiya ba ne kuma. Ya saba masalla, ya so dan salaf dan uwa kai. Wa ka kawo ma hadisi kai magana salaf, salaf ya yi. Akwai wani salaf gaba ga manzon Allah. To hadisi ne ya cikin Sahihu Muslim. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, suna kuna tsine musu da tsine muku. To in mun kai gare su kuma sai ka hana muna yi. Don haka yanzu ku tashi tsaye. Me an maganin bala'i? Addu'a. Ku tashi tsaye ga addu'a, wanda duk ya motsa ya musu mugunyan addu'a. Babu wata addu'a alheri tsakaninmu da su. Yanzu ka diba nawa sun ka iska litan mai? Naira 87. Yau nawa litan mai take gidan mai? 270. 270. Jama'a sun jawo mana bala'i ko ba su jawo ba? Lita naira 87 sun ka samu, mun ka yi zanga-zanga, mun ka yi alatsi ne, sun ka ce mana ai ko naira 50 an ka sai da ɗan Najeriya lita an ci amana te, ko ba haka sun ka ce ba? Ashe makaryata ne munafukan Allah. Kaka wallahi ko ina cikin kabari sai na ce musu makaryata. In dai ana bani dama in yi magana. Sun yi mana ƙarya ko ba su yi ba? Sun zalunce mu ko ba zalunce mu ba? Kuma a ce ba mu faɗi. Don akwai wasu makasa, duk makasan da an Najeriya zo ga su kashe tun da ɗan kare nake. Allah ya kare Buhari, Buhari da ba ma na Allah ba, balle ni da an nashi. Lokacin da Buhari yana adaka hanyar hau mulki ya zalunce mu. A tam nawa an kai habba ba an taɓa sa mai Allah ya kare shi. To tsakaninku da Allah bai Buhari zama kusa ga Allah ba. Tunda na yi imani Buhari ko Fatiha kware bai iya kawowa. Shekaran jiya rana wace ranar Lahadi ba ran nan bidiyon Bello Turji ya fito ba, sai wani ya bugo mini waya. Ka san wasu maganganu ba a faɗa muku su hankalin ku ka tashi. Wani ya bugo mini waya, ga ta malam ina son ganin ka don Allah ka bani lokaci, ina son in zo da ni da wani mu yi magana da kai da daddare. Nace game da mi? A sirri ne. Nace a faɗi dan ba ni haske. Ya ce dangane da ɗan iskan nan ne na cikin daji wannan da ya yi ma maganganu. Nace to mi an magana ka yi ga waya. Ya ce a ba ta. Nace yi ga kai ka tsoro ni wala komi da ka sani ba ni gudu, faɗi ga waya. To mallan ba ni nace a faɗi kawai. Me ka tsoro? Ni ban tsoro ba kai ka tsoro. Ya ce to mallan tun da ya baka ba mu dama ba ina roƙonka don girman Allah mallan kakkace ko ƙala game da mu. Nace don me? Ya ce saboda wallahi shiri ne an kai. Wai shiri ya ce 'yan siyasa. Rana ce wanda ya bugo mini aikin 'yan siyasa ne, abinda ake so a ce ga rikici can ya barke tsakaninka da 'yan ta'adda, don haka akwai wata manufa gare su da kai, in ta faru sai a ce 'yan ta'adda ne, ba 'yan ta'adda. Na ce oshe kaka tsoro? Ya ce to wallahi ba da tsoron wannan, don haka sai na yi magana ka bakin kaɗai ta yi kaɗai, na gode ma ta batun wannan. Kaja wai 'yan siyasa ne. To bari kun buɗe wani aiki kuma. Kun ji wannan rana wace yau ranar da duk bidiyon Bello Turji ya fito, wanda ya bugo mini ya ce ga wani nan na so in zo tare da shi, shi ni so in zo tare da shi saboda ya maka bayanin abubuwan da ya jiyo. Ni ce ban da buƙata, in dai kuna tsoron ka a kashe ni, ni wallahi ban tsoron a kashe ni, don haka wallahi sai na yi magana. Yanzu ba a yi wata biyu ba shi kuwa ne bugo mini waya da wani gari, sannan ba a koyi wa gaba. Yake ce min gar ta malam ka san sai ya ambaci sunan wani bayarbe. In ce ban sani baka taba ji ne ba. Ce wallahi yanzu ƙasar gai babu wanda ka kashin mutane wanda ake sa yana kashin mutane kamata. Ni ce to iyaka aiki ne annan. Ce i ya ce to yana nan Sakkwato. Ni ce to me kawo shi?
Ya ce to inda na faɗa ma yana nan Sokoto. Ni ce to inda nake zo ka bashi lambar gidana, ina nan ina jira nai. Yanzu ba a yi wata 2 da an kai wannan. Me a hikimar abu goma a ce maka shi na nan Sokoto? In dai da gaske ne wa an ka izo mashi ne. To amma shi wannan ya samu kulu. To akwai kingin sun Bello ya bi cikin zuciya ta shi ko bai sun ta faru. Don haka bari shi bai san ni mutuwar ta annan ina biɗa duk yawon da nake mutuwar ta nika biɗa yau ban gane ta ba. Tun san da uwata ta haihuwa ta san matacce ta haihuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce duk inda kuma kasance sai mutuwa ta riske. To ina na Bello ya bi zai ta ya tsere ma mutuwa. Sannan yanzu wanda ya kashe ni ai ya bata ya makara. Duk bannar da ya duk abin da ya kamata Bello ya bai ya riga yayi. Min ka to yanzu in nin mutu da ku faɗi da bakin cikin mizan tafiya yanzu in nin mutu. Ban da wani bakin ciki wallahi na duniya. Duk abin da aka yi min Allah ya yi mini. Ina tafiya da bakin ciki ina ƙoƙarin na biɗi mata ban wada yan aure ba nin mutu. Oh! Koko na yi aure ban wada haihuwa ba ƴaƴa nake biɗa in nin mutu ban samu ƴaƴa ba. Ina tafiya da bakin cikin wannan. Akwai wata makaranta yau ta boko da Bello ya buka cika mu form ina nema a ɗauke ni. Na gama karatu inda na boko ne. Nan dai duniya karatun boko na gama. Don ina gani yau ko makaranta ni zo ba ta ɗauka ta san na hi ƙarhinta. To shi karatun Allah ba a gama shi, amma dai na boko na gama. Baka tunanin wata makaranta yau ta gani da cikin aji. Aikin gwamnati kuma na yi hannu ritaya. Tun 2016 ne ritaya ga aikin gwamnati. Bayan na yi shekaru ba da aikin da gangan ne jiha da aikin da gida ne zaman nina. Da shi lokacin ritaya don ka a ce absconding ni tun da kowa ya san ma'aikaci nake sai ni rubuta ni kai musu an kai approving shikenan. Na yi ritaya. To mi nika biɗa yanzu, mi nika gudun in mutu yanzu ga. Ku dugo komi aka yi da na alheri da na sharri duk wanda aka yi na yi kowane. To mi na gudu ga mutuwa. Don haka wanda ya tahi ta lahira ya taho mu tahi tare.
To fa 'yan uwa, duk wanda ya saurari wannan jawabin na Sheikh zai gane irin badakalar da ke cikin matsalar tsaron Najeriya da yanda duk mutumin da ya tsaya haikan wajen faɗa da wannan abin yake fuskantar challenging ɓata suna da dai sauransu. Allah Ubangiji ya kyauta, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kare mana su malam, ya tsare su daga kaidin masu kaidi. Allah ka tona asirin dukkan wani maciyin amana da yake damulmula lamarin tsaro a ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji ya kyauta, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.